Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ɗauke da littafi mai suna Dr. Shazim, mallakar Khadija Abdulwahab. Yanayin sanyin da gari yayi da iskar da ke kaɗawa wanda ya haddasa ganyayyakin bishiyoyin rangaji tare da ba da wata sassanyen iska, yadda sauran ruwan saman da ƙasa bata gama shanyewa ba da wanda yake gudu a cikin kwalbatoci zai tabbatar maka da lallai damuna ta kama. Shiru unguwar take sai ka ce ba kowa a cikinta saboda yanayi na dare haɗi da damuna, duk da daman ba a cika samun mutane na kai kawo a cikin irin waɗannan unguwannin ba, ko da kuwa da rana ne, sai hasken kwaikwaye da yake haske unguwar haɗe da na street lamp kaɗai ake gani. Unguwa ce irin ta masu faɗa a ji cikin ƙasa, domin kuwa daga shahararrun 'yan kasuwa sai manya a gwamnati ke a cikinta. Mota ce ta shararo da gudu daga kwanar da ke hannun dama a cikin unguwar, yayin da wasu da baƙaƙen motoci guda huɗu ke biye da ita. Gudu motar take sosai har ta fita daga cikin unguwar ta hau babban titi, still waɗannan motocin na biye da ita a baya. Daga irin gudun da mamallakin motar ke yi zaka san cewa yana gudu ne tsakanin rayuwa da mutuwa. Ta mirror ɗin motar yake hangen fitilar motocin da ke bin sa, yana gudu motocin na bin sa har suka hau kan titin da zai fitar da su daga garin. Gudu suke har suka fita daga garin. In ban da salati da neman ɗauki daga Ubangiji, babu abin da mai motar nan ke yi, domin shi a yau ya san tashi ta ƙare saboda ya galabaita a dalilin dukan da ya sha. Tukin neman gagararsa yake, ƙarfinsa ya kusa ƙarewa. Dubawa ya yi ta cikin mirror motar amma bai ga alamun waɗannan motocin ba. Tunani ya fara ko ta yaya tsere musu ne, amma duk da haka bai fasa gudu da yake ba. Wani mummunan bugun da ya ji an kai wa motar shi ne ya sa shi fahimtar cewa kenan wata hanyar suka bi amma suna biye da shi. Mirror ɗin motar ya kalla amma sai ya ga ba waɗancan motocin ba ne, wata ƙatuwar truck ce ke bin sa yanzu saɓanin waɗancan motocin. Ba shiri ya karya kwana ya faɗa cikin daji, gudu kawai yake amma ba wai ya san inda yake dosa ba ne. Tsintar kansa kawai ya yi a bakin wani ƙaton rami mai zurfin gaske. Dole ta sa shi ta taka birki, ba dan ya shirya ma hakan ba, sai dan baya da wani zaɓi kawai, ya sadakar kwanan shi ya ƙare. Bai gama wannan tunanin ba ya ji mai truck ɗin ya kai mai motar shi wani mummunan bugu wanda ya haddasa mishi buguwar kai, nan take ya suma. Sake ja da baya mai truck ɗin yayi ya kai ma motar wani bugun wanda ya fi na ɗazun. Nan take motar ta yi cikin wani rami, ko ƙarar faɗawarta ba a ji ba saboda tsananin zurfi irin na ramin. Parking mai truck ɗin yayi a bakin ramin tare da leƙa ramin ta hanyar hasken motar shi da ya bari a kunne. Wani irin rami ne mai zurfin gaske wanda tsananin zurfin shi zai sa ka kasa ganin abin da ke ƙasar ramin. Dariya yayi mai sauti da amo tare da cewa yanzu kam na san zan samu cikon kuɗi na, domin wannan sai dai uwar shi ta haifi wani amma ba dai shi ba. Komawa yayi cikin motar shi, a nan ya samu wayar shi na ringing. Ɗaukar wayar yayi, Bosa shine sunan da ya bayyana a jikin screen ɗin wayar. Picking call ɗin yayi tare da sa wayar a hands free. Tun kafin ya ce wani abu mai kiran nashi ya ce, "Ina fatan ka gama da shi." Ansa ya ba Bosa ɗin da cewa ai wannan tashi ta ƙare, sai dai uwar shi ta haifi wani amma ba dai shi ba. Dan a yanzu yana can ya gana da magabatansa, amma na ji daɗin jin haka, Bosa ɗin ya faɗa. "Amma boss, ya kake ganin za a yi da matar shi da yaran shi?" Mai truck ya tambaya. "Kar ka damu da wannan, big boss AA zai ji da komai. Yanzu dai ka tura min da account number ka domin na tura maka sauran kuɗin aikin ka." "Thank you so much, boss," mai truck ɗin ya faɗa. Boss ɗin ya ce, "Don't mind." Kiti ya kashe wayar. Account number ya tura ma boss ɗin tare da yin motar saki ya bar wajen. Wannan kenan. Gida ne matsakaici, shi ba ƙarami ba shi kuma ba babbacin sosai ba. Dan daidai daidai. Gida ne na masu rufin asiri kuma 'yan boko na ji da faɗa. Fentin gidan ya kasance white and blue color ne, haka ma gate ɗin gidan blue and white ne. Daga shiga compound ɗin gidan zaka fara cin karo da ɗakin mai gadi daga hannun hagu, sai parking space daga hannun dama wanda ke ɗauke da rides masu kyan gaske da tsada na fashion, akalla za su kai guda biyar a parking lot ɗin. Sai garden mai kyan gaske, ga shuke-shuke masu ɗaukar hankali, sai boys quarters da ke bayan part ɗin masu gidan. Masha Allah, na furta a yayin da na yi arba da falon gidan wanda aka ƙawata shi da furnitures masu kyan gaske da tsada. Komai na cikin falon onion and peach color ne. Daga gefen daman falon twin upstairs ne mai kyau, sai kitchen da ke gefen hagu wanda yake haɗe da store kusa da shi, kuma dining area ne mai ɗauke da chairs guda bakwai, sai wani ɗan Corridor daga gabas ɗin falon mai ɗauke da four bedroom, daga can kuma upstairs ɗin ya kasu kashi uku. Part ɗin matar gidan da ke haɗe da na yaranta ke hannun hagu, sai na mai gidan da ke hannun dama, sai can gaba na yaron gidan namiji daga part ɗin da ke hannun hagu. Naji ana ta kwala kiran "Aira, Aira." Wata kyakkyawar mace ce ta fito daga ɗaya daga cikin bedroom ɗin ta nufi wanda ke kallon nata ta ci gaba da kira Aima da Aira. Tana da jiki ba sosai ba, ita ba ramamma ba, ita ba mai ƙiba ba. Akalla za ta kai kimanin shekaru 50. Jikinta sanye yake da sleeping dress, riga da wando masu santsi, yanayi na Pakistan, dress pink color. Ba ƙaramin kyau suka yi ma surar jikinta ba. "Kun kuwa san ƙarfe nawa?" ta faɗa yayin da take tura ƙofar bedroom ɗin ta shiga. "Masha Allah," na faɗa, domin kuwa bedroom ne mai kyan gaske, komai na cikinsa ya kasance pink and white color ne. Ya ji kaya masu kyan gaske, ba wai cike yake da kaya ba. Bed ne, sai bed side drawer, sai dressing mirror, gefen shi kuma wardrobe ne wanda closet ne ciki, sai jikin ƙofar shigowa kuma jere suke da ƙofar bedroom, sai wani ɗan corridor inda ya kasance laundry basket ne da shoe rack ne, sai bag hanger. Bags ne masu kyau na gayu da na school, kowace bag set biyu ce kuma kala ɗaya. Turus ta tsaya ganin ta kwance har yanzu akan gado. "Aira, lafiya kike kuwa da baki tashi ba? Ina Aima take ita ma? Ko yau ba ku zuwa school ne?" Karar buɗe ƙofar ban ɗaki ta ji, juyawa ta yi, wata kyakkyawar budurwa ce ki tsaye, jikinta ɗaure da tawul iya gwiwarta, jikinta sai rawar ruwa yake alamar wanka ta yi. Fara ce ita ma kamar mahaifiyarta, sumar kanta ta sako har saman neck ɗinta, ga matsakaitan idanu masu ɗauke da brown eyes ball da zarazaran eyelashes, hancinta ma ɗan madaidaici ba dogo bane sosai, ga small mouth mai ɗauke da pink lips, tana da shape mai ɗaukar hankali, sannan tana da tsayi amma ba sosai ba can. Masha Allah kawai zamu ce, akalla za ta yi kimanin shekaru 18 a duniya. "Oke, kin tashi kenan? Ai mace kenan bata tashi ba." "Wallahi moma, tun ɗazu nake tashinta amma ta ki tashi, wai ita bata gaji da bacci ba." "Tafi ki je ki shirya, rabu da ita yanzu, ai za ta tashi ba dan halinta ba," Mom ta faɗa a lokacin da ta ƙarasa jikin bed ɗin. "Aima, Aima, wake up, it is time for school. Ko kina so ne ku yi late ne?" "Iye autar mom." Haba mom, wai me yasa kike ce ma Aima auta? Ni fa Aira," ta faɗa yayin da take buga kafa tana turo baki haɗe da riƙe ƙugu. Ai kuwa nan Aima ta tashi tana ma Aira dariya har da gwalo. Dama duk abin da mom ke faɗa tana ji, tashi ne kawai bata yi ba. "Moma, kin ganta ko? Dariya take min har da gwalo," Aira ta faɗa sai wani turo baki take tana hura hanci. "Ke da Allah rabu da ita, ai ke ma auta ce," mom ta faɗa tana dariya ganin yadda Aira ke ma Aima dariya har da tsalle. "Oho dai, ai ni aka fara ce mawa." Mom ta katse ta da cewa, "To ya isa haka, maza ku shirya. Abi na nan yayi shirin tafiya. Kun san dai yau zai koma wurin aiki Abuja." "To shikenan mom, ga mu nan zuwa." Har suna haɗa baki wurin faɗin haka. Fita mom ta yi daga bedroom ɗin haɗe da jawo musu ƙofa. Tashi Aima ta yi ta nufi bathroom tana faɗin, "My twin sister, dan Allah ki fito min da uniform ɗina kafin na fito." Aira ta ce, "To sannu mom, kin ji ko?" "Haba twin sister, dan Allah fa na ce," Aima ta faɗa tana langwabar da kai. Aira ta ce, "Hmm, sai shegen daɗin baki kamar ta Allah. Please twinnie," Aima ta sake faɗa. "Shikenan, ba dan halinki ba," Aira ta faɗa tana yatsina fuska. Murmushi Aima ta yi tana faɗin, "Yauwa twinnie, ni na san na fi kowa sa'ar yar uwa a duniya, shi yasa nake alfahari da ke. Baki sani ba fa irin daɗin da nake ji idan na ganki kusa da ni." Baki kawai Aira ta saki tana sauraron ƙaryar da Aima ke shirga mata. "Wallahi Aima kin bani ki rinka jin tsoron Allah, ko kunyar ƙarya ba kya ji." Gwalo Aima ta yi haɗi da jawo ƙofar bathroom ɗin ta shige. Dariya kawai Aira ta yi haɗi da girgiza kai tana faɗin, "Allah ya shirya ki Aima da ƙarya." Wurin dressing mirror ta wuce, Vaseline ɗin Dove ta shafa tare da farar foda kaɗan ta shafa a fuskarta, sai kwalli da ta sa ma eyes ɗinta. Wurin wardrobe ɗinsu ta wuce, buɗewa ta yi, kaya ne masu yawan gaske, komai set biyu ne. Wurin da hijabin su suke daban, haka ma na sleeping dress ɗinsu daban, su ma dogayen riguna da atamfofi wurin su daban, haka ma uniform ɗinsu na school da na islamiyya. Uniform ɗin school ta ɗaukar musu set biyu ita da Aima. Wurin bed ɗinsu ta koma da kayan a hannunta domin ta shirya. Shaf shaf ta shirya cikin uniform ɗin, ta musu ɗan karen kyau. Riga ce da skirt, rigar white color ce, skirt ɗin wanda ya kasance iyakarsa gwiwarta pink color, sai socks fara mai ratsin pink daga sama, sai top wacce ita ma ta kasance pink color, sai yar baby hijab ita kuma white color. Wurin corridor ɗinsu ta nufa, shoe da school bag ɗinsu ta ɗauko musu, white color ne, takalman sneakers, sai school bag pink color. "Sis, kin ɗauko min nima uniform ɗin?" Aima ta faɗa wacce fitowarta kenan daga banɗaki. Amsa Aira ta bata da "Eh, amma fa ki yi sauri ki shirya ko na tafi Wurin Abi na baki. Wurin dressing mirror Aima ta nufa tana faɗin, "Sorry, kar ki damu, yanzu zan shirya, ki bani minti 5 insha Allah." Shaf shaf ita ma ta shirya cikin nata uniform ɗin. Masha Allah, ita ma ba ƙaramin kyau ta yi ba, saboda ita ma Aima kyakkyawa ce sosai. Abin da kawai Aira za ta nuna mata tsayi ne, shi ma ba wani finta yayi sosai ba. Kamannin su ɗaya da Aira, tsayin ne dai kawai bambancin su, shi ma sai in sun jera zaka fahimci haka. Sneakers ɗin ita ma ta saka tare da amsar bag ɗinta da ke hannun Aira. A tare suka fita daga bedroom ɗin, direct part ɗin Abi suka nufa. Hannunsu cikin na juna suka shiga falo ne mai matuƙar kyau, dan ya fi na downstairs kyau da haɗuwa, domin ya ƙawatu da expensive furnitures. Komai na cikin falon sky blue ne da fari. Wani kyakkyawan matashin tsoho ne wanda akalla zai kai kimanin shekara 60 a duniya. Yana da haske shi ma sosai, zaune yake akan two-seater. Abi kenan, tea yake sha wanda Moma ta haɗa mishi. Sallama suka yi tare da ƙarasawa ciki suna faɗin, "Abi, ina kwana, an tashi lafiya?" suka faɗa yayin da suke samun wuri kusa da Abi suka zauna. "Lafiya lau, alhamdulillah my daughters, ina fatan kuma kun tashi lafiya." "Alhamdulillah Abi," suka faɗa. Abi ya ce, "To masha Allah, haka ake so. Amma Abi, zaka tafi yau shine ba za ka yi breakfast da mu ba?" Aima ta faɗa tana turo baki. "Sorry my daughters, duk da ma laifinku ne, tunda tun ɗazu ya kamata a ce kun tashi amma kuka yi ta bacci, gashi ni kuma sauri nake. Ai da yake ba jimawa zan yi ba wannan time ɗin, zan dawo very soon, kun ji ko?" "Shikenan Abi, Allah ya dawo da kai lafiya." "Da amin," Abi ya amsa tare da kai cup ɗin tea bakinsa. "To uwayen surutu, a tashi a je a yi breakfast, time na ƙurewa. A bar shi ma Abi ya samu ya gama nashi breakfast ɗin, kar ya makara." Moma ce ke magana wacce fitowar ta kenan daga bedroom ɗin Abi, hannunta riƙe da jakar kayan shi da zai yi tafiya da ita. "Haba mom, dan Allah ki bari mu ƙarasa yin ban kwana mana," Aira ta faɗa tana turo baki. Dariya kawai Abi ke musu. "Kin ci gidanku, na ce ku tashi ku yi breakfast yana can, Baba Larai ta shirya muku, ni ma a bar ni na yi ban kwana da mijina." "Ah mom, sai ki ce mu tashi soyayya ta motsa, to bari mu yi ta kanmu," Aira ta faɗa tare da yin dariya. "Kun ci gidanku, jairan banza marasa kunya kawai," Abi ne ya faɗa a tare da yi musu da uwa. Dariya suka kwashe da ita. "A bari mu ga soyayya tukunna sai mu tafi," Aira ta faɗa haɗi da gyara zamanta. Wurin su Moma ta nufo, ai ba shiri suka miƙe da gudu suka fita daga part ɗin suna dariya. "Kaga man jairan yara marasa kunya," Mom ta faɗa a yayin da take zama kan hannun sofa da Abi ke zaune. Dariya Abi yayi tare da cewa, "Allah ya shirya, dan in kika biye masu su Aira sai su sa miki ciwon kai wallahi kuwa. Ai Abdallah ne kawai maganin su, ya ma shigo kuwa?" Mom ta faɗa. "A'a, ina jin bai gama shirin zuwa hospital, na san da ya gama zai shigo mai sallama." "Haka ne kuma," Mom ta faɗa tare da cewa, "Yanzu dai ba wannan ba, yaushe zaka dawo?" "2 weeks kawai fa zan yi." "Ashe kuwa ka shirya zuwa da ni Abuja kenan in dai sati 2 zaka yi." Murmushi Abi yayi haɗi da cewa, "To su fa yaranki ki bar ma wasu waye su? Dan Allah ka bar ma maganar yara, sai ka ce wasu yan goyo, sau nawa nake zuwa Abuja ba tare da su ba." "Assalamu alaikum," suka ji an faɗa. Katse labarin da suke yi suka haɗi da amsa sallama. Wani matashin saurayi ne kyakkyawan gaske wanda ko ba a faɗa maka waye shi ba, kamanninsa da Abi zai tabbatar maka da cewa ɗansa ne, Dr. Abdallah Muhammad Hashim. Hashim kenan, matashi mai ji da wayewa, ga ilimi boko da Islama. Fari ne shi ma sosai, yana da tsayi daidai misali, gashi irin mazan nan ne masu motsa jiki, don yana da ƙirar jiki mai kyan gaske. Ga sun ba irin ta 'yan gayu, domin kuwa daga ganinta kasan tana shan gyara. Jikinsa sanye yake da uniform ɗinsa na aiki, hannunsa riƙe da briefcase ɗinsa. Ƙarasawa ciki ya samu guri ya zauna yana faɗin, "Ina kwana Abi?" "Mom, ina kwana?" "Lafiya lau, alhamdulillah," suka amsa mishi. Abi ya ɗaura da cewa, "Har an yi shirin fita aiki kenan?" "Eh Abi, da yake ina da shiga tiyata ƙarfe 10." "Masha Allah, Allah ya taimaka." "Amin ya rabbi. Abi, da wuri zaka wuce ne yau?" "Eh, da wuri zan wuce saboda gobe tun da safe ina da shiga court, amma insha Allah ba zan jima ba. Zan dawo, ina ma tunanin 2 days zan yi na dawo." "To shikenan Abi, Allah ya kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya." "Da amin," suka amsa. Mom na faɗin, "Breakfast ɗinka na can dining, sannan su Aira na nan, ka wuce da su school in ba za ka yi late ba." "Amma mom, me ya hana su bin school bus yau?" "Kai dai bari, ai shegiyar shiriri ta ce irin tasu, ka san halin su yanzu haka idan aka ce maka suna can ba su kammala breakfast ɗin ba ma ba a gardama. Na rasa gane shiriri ta irin ta su Aima wallahi, yara sai ka ce ba masu jini a jika ba, su yi ta abu kamar ba su sanyi. Allah dai ya shirya su." "Amin," Abdallah ya faɗa a tare da cewa, "Bari na je na yi breakfast ɗin sai na duba su." "Ok, mu ma ga mu nan saukowa." Tashi yayi ya fice ya nufi dining. Tun kafin ya isa yake jin hayaniyar Aima da Aira suna ta zagaye dining. Aira ta kama Aima, ita kuma Aimar.
Na cewa sai ta rama shine fa suka ta zagaye dining. Baba Larai sai cewa take su bari, amma ina, kamar ƙara zuga su take. Tsawa Abdallah ya daka musu tare da cewa, "Ashe ku shashashu ne, ban sani ba. Za ku dawo ku zauna ko sai ranku ya ɓaci? Sakarkarin banza da wofi. Wallahi ku shiga hankalinku, kullun girma kuke amma ɗabi'unku sak na yara." Ba shiri kowace cikin su ta nemi wurin zama. Baba Larai ce ta matso za ta yi serving ɗin ya Abdallah, tana faɗin, "Abdallah, an tashi lafiya?" "Lafiya lau baba, ina kwana?" "Alhamdulillah." Ta ce, "Me zan zuba maka?" "A'a, ki bar shi kawai baba, Aira ta zuba min." "To shikenan, ni bari na wuce kicin." Aira ya ce ma ta yi serving ɗinsa, ita kuma Aima ta yi sauri ta canjo hijab ɗinta tunda sun gama breakfast ɗin su. "To," ta ce haɗi da tashi ta nufi bedroom ɗinsu. Abi ne ke saukowa shi da mom, hannunta riƙe da jakar kayansa. "Abi, ka fito," ya Abdullah ya faɗa a yayin da yake karɓar jakar kayan a hannun mom. Yana faɗin, "Abi, mu je ko?" Yayin da yake fita daga falon, bayansa suka bi har da Aima wacce sakkowarta kenan daga bedroom ɗinsu da ta je canjo hijab. "A dawo lafiya Alhaji, Allah ya kiyaye hanya, ya kai ka lafiya, ya dawo da kai lafiya." "Amin ya rabbi Baba Larai," Abi ya bata amsa. Fita suka yi compound ɗin gidan, wurin motar Abi suka wuce wacce direba ya fito da ita, dan har ya Abdallah ya saka ma Abi kayan shi a boot ɗin motar. Bankwana suka shiga yi su Aira har da hawaye. Abi sai lallashin su yake. Abdallah ne ya ce, "Dan Allah Abi, ka ƙyale yaran nan, sai sun sa kayi late. Ku yi haƙuri, ba zan jima ba zan dawo, maybe na dawo nan da 2 days, kun ji?" "To Abi, Allah ya tsare hanya." "Amin," Abi ya ce. Abdallah ne ya ce, "To ku wuce ciki ku ɗauko school bag ɗinku na ajiye ku a school." Abi Abdallah ya tsare ya faɗa haɗi da tasa ƙeyar su Aima zuwa ciki. Mom ce ta matso kusa da Abi tana cewa, "Walla barista, kamar kar ka tafi nake ji." "To fa, yara shagwaba, uwa shagwaba, to ni wa zan kama?" ya faɗa yana dariya. "Kai ma ka san wanda zaka kama," ta faɗa tana ɓata rai. "A yau na ji shi yasa kenan kika ki magana sai da yaranki suka shige ciki zaki yi min a dawo lafiya. Ashe shagwaba za a yi min ban sani ba." Mom ta ce, "Okay, haka ma zaka ce?" ta faɗa haɗi da juyawa za ta nufi ciki. A hannunta Abi ya riƙo yana faɗin, "Sorry Kubra, ke ma kin san wasa nake, karki damu, ba zan jima ba zan dawo insha Allah." "To shikenan, Allah ya dawo mana da kai lafiya." "Amin," Abi ya faɗa yayin da yake shiga cikin mota. Seat ɗin baya ya zauna, Bala direba na gaba. Key ya yi ma motar hannu, mom ke ɗaga ma Abi, shi ma yana ɗaga mata. Suka nufi gate. Buɗe musu gate baba mai gadi yayi yana faɗi, "A dawo lafiya." Mom na nan tsaye har sai da motar ta fita daga gidan sannan ta juya ta shiga ciki. Da su Aira ta ci karo, su ma sun fito. A dawo lafiya ta yi musu ta wuce ciki. Abdallah ne ya sauko daga upstairs ɗinsa yana ce musu, "Ku wuce mu tafi." Fita suka yi wajen mota suka shiga, Abdallah ya ja su gate suka nufa, wanda tun fitar Abi baba mai gadi ya bar musu shi a buɗe. Gaishe da shi suka yi, ya amsa yana musu a dawo lafiya. Da amin Abdallah ya amsa yayin da suke fita daga gidan. Abdallah ne ya ce, "Dama ana duka school ɗinku, wallahi da sai na sa yau an muku dukan tsiya. Dan Allah ya Abdallah, ka yi haƙuri, ba za mu ƙara ba. Kun dai ci sa'a kawai ba a duka, da kun gane kuran yau da daga yau ba za ku sake baccin safe ba. A ce wai kuna bacci har school bus ta tafi ku ga yan hutu ko? Ka yi haƙuri dan Allah, wallahi ba za mu ƙara ba." "Ni da Allah ku yi min shiru, sai ba da haƙuri sai ka ce masu tuban gaskiya, bayan na san ƙarawa za ku yi," ya faɗa yayin da yake hawa kan titin Ring Road a inda nan ne school ɗinsu take. Bakin gate ɗin school ɗin ya yi fakin tare da cewa, "Ku fito ku wuce ciki." Fita suka yi suna yi mishi a dawo lafiya, Allah ya sa, ya ce motar ya yi maki ya bar wajen tare da kama hanyar hospital ɗin da yake. Little Angels Primary and Secondary School shine sunan school ɗin. Kamar yadda school uniform ɗin suka kasance pink and white color, haka paint ɗin makarantar shi ma pink and white color ne. Cikin school ɗin suka shiga, masha Allah, school ce mai kyan gaske ta 'ya'yan masu arziki. Bene suka hau, makarantar bene ce wanda ya kasance down na yara, up kuma na manya ne. Upstairs suka nufa domin an daɗe da gama assembly, shi yasa suka nufi class A SS3, shine class ɗinsu. Shiga suka yi ciki, form master ɗinsu suka samu yana ma shirin fita domin ya gama abin da ya kai shi. Aira da Aima, "A Muhammad Hashim, why are you coming late?" Form master ya faɗa. "Sorry sir, we have wake up too late. That's the reason why we came to school late and it will never happen again," Aima ta faɗa yayin da Aira ke ta ɓata fuska irin tafi ƙarfin ta bashi amsa ɗin nan. "This should be the last. Get seated," form master ya faɗa haɗi da fita daga class ɗin. Kallon juna suka yi haɗi da kwashewa da dariya. Aira ce, "Why are you coming late?" tana kwaikwayon maganar form master ɗin. Dariya suka sake kwashewa da ita. Aima ce, "This should be the last." Wannan karan duka 'yan class ɗin ke dariya. Seat ɗinsu suka zauna suna ci gaba.
Gaba da dariya. Allah ya shirya ku twins, domin yanzu abin naku sai addu'a, musamman maki Aira da Uncle Hamza na magana sai wani hararsa kike, ba za ki gane ba ne Aisha. Aira ta faɗa wacce aka kira da Aisha ta ce, to ganar da ni ke, wallahi haushi Uncle Hamza ke bani, da fa ina masa kallon mutumin arziki, ashe dan banza ne. Baki ji mun ce ya daina zuwa gida yi mana lesson ba? Ai korarsa ya Abdallah yayi saboda abin da ke kai shi ba shi yake yi ba, ko kunya bai ji ba ya ce wai yana son Aima, sai kuma yana lesson kiga yana ƙoƙarin taɓa mutum hannu. Ai kuwa ran nan ashe duk abin da yake faɗa a kunnen ya Abdallah shine fa ya kore shi, ya ce kar ya ƙara ganin sa. To wallahi in taƙaice miki, ko mu dukan da muka sha wurin ya Abdallah sai kin tausaya mana, don wallahi buguwa muka yi kamar gangar church. Kuma mom ta ce ba ruwanta, gashi Abi baya gari, shi yasa in na gan shi nake jin kamar na kyaƙe shi. Aira ta faɗa tana hura hanci. Allah ya shirya to Aisha ta faɗa, amin dai. Be silent, biology teachers ne ya ce haka, wanda shigowarsa kenan ya same su suna ta surutu. Nutsuwa suka yi suna sauraron lesson ɗin da yake musu. A can asibiti kuwa, zaune a ofis ɗin shi da ke Amenity, waya ce a kunnensa, da alama waya yake. Haba Dude, ai dole na ce haka, tsawon shekarar mu nawa muna tare a ce baka taɓa ziyarta ta ba, su ma a suna kaɗai suka san ka sai waya. Ai zaman tare bai ce haka ba, amma na san maganin ka, zan haɗa ka kawai da Amine, na san ita za ta saka ka zo ba don ka shirya ba, ko kana so moma ta kira ka maybe ka zo. Ya Abdallah ne ya faɗi haka. On the other hand na cikin wayar ya ce, sorry my man, ba haka ba ne, ni ma ina son zuwa, to ayyuka ne suka min yawa shi yasa, amma insha Allah ina nan zuwa very soon. Ai ni ma ina da tarin ayyuka amma nake ajiye su na ziyarce ka, in kuma sai zan yi aure zaka zo in ji to, duk da in zan yi sai tare da kai, don ina samun mata zan haɗa ka da Ammi, kai ma ka fito da taka, ko a ba da kai sadaka. Abdallah ya faɗa yana dariya. Haba, kai ma ka san wa za a ba da sadaka, in dai aure za ka yi bismillah, ba zan hana ka ba, amma ni kam ba yanzu ba. Domin sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Dr. Shazim.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade